أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau wannan yini na Juma'a, a daidai wannan lokaci na tsakanin Maghrib da Isha, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Yau muna 9 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da wato 4 ga watan Nuwamba na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A wannan zama da muka yi, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, ci gaba ne da karatu na tafsirin Alƙur'ani. Muna cikin Suratun Nisa'i, aya za mu tashi a yau ɗin akan aya ta 141. Wato kenan makon da ya gabata mun kwana akan aya ta 140 daidai, yau kuma za mu tashi akan aya ta 141. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم، قالوا ألم نكن معكم، وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين، فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, allazina yatarabbasuna bikum, ma'ana nan yana faɗi mana yanda munafikai suke. Ya ce su ne waɗanda suke sauraron ku, ma'ana waɗanda suka sa muku ido, suna fatan masifa ta faɗa muku ko wani bala'i. To amma suna nan sun sa ido. Fa in kana lakum fathun min Allah, idan buɗi ya tabbata gare ku daga Allah maɗaukakin sarki, dan duk wani alheri daga Allah ne, qalu, sai su ce, alam nakum ma da mu ba, ashe ba mu kasance tare da ku ba ta hanyar ƙarfafawa da bayar da goyon baya? Abin da suke faɗi kenan, don a yi kaso tare da su, don a ci gaba da tafiya ta. Wa in kana lil kafirin nasib, idan ko wani rabo ne ya tabbata ga kafirai, kaman Allah ya yi ma musulmai jarabawa na wani bala'i da ya faɗa musu, ta inda wato abu ya kewaya a wurin kafirai, wannan kuwa ba abu ne da ya dawama ba, domin kafirci ba zai zamanto wato a gaba ba. Kafirci yana da iyaka, saboda haka ba zai yi gaba ba. Kuma wata masifa da ta faɗa ma mutum ba za ta dawama ba, za ta gushe. Jarabawa ne Allah ke wa mutum ya ga ya zai yi. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna tsammanin za a ƙyale su su ce mun yi imani, alhalin ba za su ga wata fitina ba.
Walaqad fatanna alladhina min qablihim, lalle ne mun fitini wa'anda suka gabace su. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, lalle ne sai Allah ya bayyanar da wa'anda suke masu gaskiya. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma sai Allah ya bayyanar da wa'anda suke masu ƙarya a abin da suke faɗi na cewa sun yi imani. To abin da kafiran suka kasance, abin da munafikan suka kasance suke yi kenan. Idan wani buɗi daga Allah ya tabbata gare ku, sai su ce ai tare muke, ba mu ke ƙarfafa ku ba, ba mu ke ba ku shawarwari ba. Wa in kana lil kafirin nasibun, idan kuma wani rabo ya tabbata ga kafirai ta inda Allah ya yi musulmai jarabawa, qalu, sai munafukai kuma a nan sai su rabu da can kenan su dawo nan. Qalu, sai su ce alam nastahwiza alaikum, ashe ba mu muke tare da ku ba, muka ƙarfafa ku, wa namna'akum, muka kuma ba ku kariya, minal mu'mini, daga mu'minai. Ai ba dan mu ba, da mu'minan nan gaba ɗaya sun tumɓuke ku, da sun ainihin wato ruguza ku, mu ne muka ba ku gudunmawa da taimako. Wannan abin da suka kasance suke faɗi kenan. To abin da Allah ya ce, fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama, lalle ne Allah zai yi hukunci a tsakaninku baki ɗaya a gobe kiyama. Kuma ga abin da Allah yake faɗi ga waɗanda suke zaɓi kafirci da munafunci, su sani cewa walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, Allah ba zai taɓa bayar da wata hanya ta ainihin wato dannewa ba ko ainihin wato ɓatarwa ba ga kafirai akan muminai. Allah ba zai taɓa ba kafirai dama akan muminai ba a lahira. Allah ba zai ba da wannan daman ba. Kuma Allah ba zai ba kafirai dama ba a nan duniya ta inda musulmi za su zan zamanto cewa sanadiyan kafirai addini ma ya gagare su yi, a ce kwata-kwata dole sai dai a haƙura a ba addini saboda kafirai. Allah ba zai ba kafirai wannan daman ba. Ba su daman wato su hana addinin Allah sai addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya yaɗu. To shine malam al'a'imma nan suke cewa almunafiquna humul ladhina yantaziruna ma yahillu bikum, munafikai su ne suke sauraron abin da zai faɗa muku kenan, min alfitani, na fitintunu, wal harbi, da kuma yaƙe-yaƙe, fatan da suke kenan. To kenan fa imanna Allahu alaikum bi fadlihi, idan Allah ya muku baiwa da falalan shi, wa nasarakum ala aduwikum, ya kuma taimake ku akan makiyanku wanda suke neman su hana ku addini, wa ghanimtum, kuma kuka samu ganima wacce Allah ya halatta muku, qalu lakum, sai su ce muku alam nakum ma'akum nu'azirukum, ashe ba mu kasance tare da ku muna ƙarfafa ku? Abinda za su faɗi kenan. Wa in kana lil jahidina li hadha ad-din, idan kuma taimako ya kai ga waɗanda suke jayayya game da wannan addini, suke neman su hana shi, in ya zamanto cewa sun samu qadrun minan nasri wal ghanima, sun samu wani gwargwado na nasara da wata yar ganima da suka samu, qalu lahum, sai munafukai su ce musu alam nusa'idukum, ashe ba mu taimake ku ba, bima qaddamnahu lakum, da abun da muka gabatar muku, wa nuhmikum minal mu'minin, kuma ashe ba mu ba ku kariya ba daga mu'minai? Ai ba dan mu ba da duk sun kakkashe ku ko ga duk sun halaka ku. To fallahu ta'ala yaqdi bainakum wa bainahum yawmal qiyama, Allah zai hukunci a tsakaninku dukan ku baki ɗaya a gobe kiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirina tariqan lil ghalaba ala ibadihi salihin, Allah bai ba kafirai wata hanya ta cin galaba akan muminai ba, ma'ana bayan shi na gari. Wato kullum in dai an yi haƙuri, abin da yake zai tabbata a ƙarshe, ma'ana kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga muminai a nan duniya da kuma lahira. Na'am.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
To ga abin da Allah maɗaukin sarki ke ba mu labari na aikin da munafikai suke yi. Ya ce innal munafiqina, lalle su munafikai, ma'ana waɗanda suke bayyanar da musulunci, Suke kuma ɓoye kafirci. Su a tsakaninsu da in sun kaɗaita, su dama ba su cikin addinin Musulunci, amma in sun shigo cikin musulmi, to za su nuna cewa suna tare da musulmi. Kenan cikin duk inda suka samu kansu, za su ce tare suke da nan inda suke. In suna tare da musulmi, su ce duk tare ake. In sun koma wurin kafirai, su ce ai da tare muke da ku, zuwa wurin su ma da ku ga mun yi dan wata manufa ne na mu kawo muku taimako, mu faɗi muku duk wani shirye-shiryen da ake yi. To hakan nan da suke yi na wannan ayyukan, wato na ɓoye abin da ake ɓoyewa, ma'ana ɓoye kafirci, da bayyanar da abin da suke bayyanarwa, su zama da su da musulmi duk ɗaya suke. Kenan suna ɓoye kafirci, suna kuma bayyanar da musulunci. To hakan da suke yi, yukhadi'una Allah, suna yaudara Allah ne, amma ga zatansu. To hakan da suke yi, wa huwa khadi'um, shi ma kuma Allah zai yi musu irin abun da suke ma kansu, ta hanyar inda zai azabtar da su, mana inda zai saukar da su a cikin miyagun masaukai. To kenan ga kuma yadda suke yin ibadarsu: wa idza qamu ila sala, idan sun miƙe domin su yi sallah, qamu kusala, za su miƙe ne a cikin kasala, a cikin yankewa, ma'ana babu ci gaba akan abin da suke yi na addini. In ma kaga sun fara, za su bari, saboda ba dan Allah ba ne ba, domin ba da gaske suke yi ba. Kuma abin da suke yi, yura'unan nasa, suna nuna wa mutane ne, ma'ana ba suna yin aiki ne dan Allah ya gani ba, a'a, suna yin aikin ne kawai dan mutane, dan mutane su gani, a shaide su, a nuna cewa duk tare ake. Ma'ana hakan suna ba kansu kariya kenan. Wala yadhkuruna Allah, kuma ba sa tunawa da Allah a sanda suke ɓoye ko a sanda suke bayyane, illa qalila, sai abin da ya kasance wato kaɗan. Shine nan lajina ta ulama tafsir suke cewa inna tariqata haula'il munafiqin mukhada'atullahi ta'ala, hanyar wayannan munafikai shine yaudarar Allah madaukakin sarki, bima yuzhirunahu min al-iman, na abin da suke bayyanarwa na imani, wa ma yubtinunahu min al-kufri, da kuma abin da suke boyewa na kafirci. Suna yin wannan mummunan mu'amala a tsakaninsu da Allah, irin mu'amalar da mutum ne za a iya mishi haka dan shi ne bai san gaibi ba. Wannan annahu yakhfa ala Allah, zaton cewa hakan da suke yi zai boyu ga Allah. Wal halu anna Allah khada'ahum wa mujazihim, alhali ko shi ma Allah yana mai musu irin abin da suke yi din, kuma zai yi musu sakamako bi mithli amalihim, gwargwadon yanda aikin su yake. Wa idza qama haula'i almunafiquna li ada'i salati qamu ilaiha fi futur, idan wayannan munafikai suka miƙe domin yin sallah, za su miƙe ne a cikin yankewa, babu ci gaba a wurin yin addinin. Yaqsiduna bi salatihim riya, kuma sallan nan suna nufin yin riya ne da yin ta. Wasum'a, kuma duk wani aiki da suke yi na alheri, suna ainihin nufin cewa su nuna ma mutane cewa su suna yi ne, ba wai suna nufar Allah da yi ba. Wala yadhkuruna Allah ta'ala illa dhikran qalilan, ba sa kuma ambatan Allah maɗaukakin sarki sai ambatan da yake ɗan kaɗan, na wani ɗan ƙanƙanin lokaci wanda ba zai amfane su ba. Na'am.
مذبذبين بين ذلك، لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Su munafikan muzabzabina baina zalik, ma'ana ba su da abin da ake ce mishi istiqrar, ma'ana ba su da tabbacin tsayuwa wuri guda. Su munafikai a yanda suke muzabzabina baina zalik, suna wato a cikin hali na rashin tabbaci, ma'ana kenan suna kara kaina baina baina, tsakanin nan da can. Mun gane ko? Baina zalika, tsakanin nan da can. La ilaha ula'i, su ba ga wa'annan ba, wala ilaha ula'i, kuma su ba ga wa'ancan ba. Ma'ana su ga gaskiyar zance ba su tare da musulmi, ga kuma gaskiyar zance ba su tare da kafirai. Suna nan kenan a ɓangarorin duka guda biyu, duka ko ina sun nuna da su ake yi.
Haka suke yi su. Wa man yudlilillah, wannan ko alama ce ƙara ta ɓata. To wanda ko duk Allah ya ɓatar da shi, falan tajid lahu sabila, baka taɓa samun shi ya daidaita akan hanya ta shirya. Wato wannan ana nufin annifaqul i'tiqadi ne ko? Munafunci kashi biyu ne. Akwai munafunci wanda yake ya shafi wato fita daga musulunci. Shi irin wannan munafuncin ya shafi fita daga musulunci ne. Ma'ana irin masu yin wannan munafuncin su dama ba su yarda da su musulmi ba ne ba, ba su yarda da su musulmi ba ne ba, kuma sun fi kusanci ga kafirai. To amma saboda suna son abin da za a samu na amfani da kariyar da za a samu daga ɓangarorin guda biyu, to shi yasa duk inda ya fi ƙarfi a nan suke. Can ma da ba ƙarfin shi ma ba su sake shi gaba ɗaya ba, suna nuna a tare ake, da zaton cewa ko za a iya samun canji ya juya ta inda kaga ba za a yi watsi da su ba. To haka sai kasance su suna so ne su ci tudu biyu. Haka su wato munafukai suke, abin da sai kasance suke yi kenan. To shi yasa daga cikin sha'anin sa akwai abin da ake ce ma at-taraddud, rashin tsayawa wuri guda, ma'ana suna kai komo. Wal haira, kuma cikin ɗimuwa suke. Wal ittirab, kuma rashin wato tsayuwa, ba su da tsayuwa, ba su da ƙarfin ƙwaƙwalwa. La yastaqirruna ala hal, ba su taɓa tabbata akan hali guda. Falahum ma'al mu'minin, su ne ba su tare da mu'minai. Wala hum ma'al kafirin, kuma su ba su tare da kafirai. Amma kowa zai zaci tare suke da shi, ba ka da daman kuma ka kore su. Shi yasa a tsakaninka da su sai dai ka bar su da Allah, domin Allah ya ce ne mu na tawalla zawahir, abin da ya bayyana shi za mu jibinta, abin da kuma ya ɓoyi Allah Maɗaukakin sarki shi zai kula da nan ɓangaren. To shi yasa dole su da ai haka. Wa in kana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san su, dan Allah ya bayyana mishi su, kuma manzon Allah ya nemi wani cikin sahabbai da ya zama abokin sirrin shi da ake ce ma Huzaifa ibn al-Yaman, ya bayyana ma shi Huzaifa ibn al-Yaman, kaga da wane da wane da wane da wane munafikai ne, dukan su ba musulmi ba ne ba, suna dai shiga cikin ku ne su sallah, amma ba musulmi ne su ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda hikima irin tashi bai yi yaƙi da su ba, ya bar su. Su ba za a iya yaƙi da su ba, saboda in kai yaƙi da su za a ce kana kashe musulmi, sai dai ka ba su sai in sun gamu da Allah. Su sakamakon su na wurin Allah, kuma abin da Allah ya yi tanaji zai sa su, su ne na farkon shiga wuta, ma'ana suke ƙasa, duk wani wanda zai shiga wuta zai biyo saman su ne. Mun gane ai ko? Zai biyo bayan su ne su munafikai. To wala hum ma'al kafirin, su kuma ba su tare da kafirai. To man yasrifillahu qalbahu anil imani bihi, duk wanda Allah ya juyar da zuciyar shi ga barin yin imani da Allah, wal istimsaki bi hadihi, da kuma yin riko da shiriyar Allah, falan tajid lahu tariqan ila al hidayati wal yaqin, ba za ka taba samun shi ya riki wata hanya wacce za ta kai shi ga shiriya ba, ko wacce za ta kai shi ga ainihin sakankancewa da Allah. Shi ake nufi da yaƙini, ya zamanto cewa kawai shi ya miƙa wuyan shi ga Allah, ya sakankance da Allah, ya tabbatar da cewa in yana tare da Allah ba zai cutu ba, ba zai kunyata ba, ba kuma zai yi baƙin ciki ba. To su ba za ka taɓa samun su da wannan ba. Mun gane ai ko? To shine wannan ma'anan wannan aya kenan, mudhabdhabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Su suna nan a tsakanin ɓangarorin guda biyu, su ba ga wa'annan ba, sannan kuma su ba ga wa'ancan ba. Wanda ko wa man yudlillah, duk wanda Allah ya batar da shi, falan tajid lahu sabila, baka taba samun shi da wata hanya ta shari'a ko wata hanya da za ta gadan mai da tsoron Allah da kuma ainihin wato yaƙini. Wannan shine bayani. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
To kafin nan na so yin bayani kuma sai wato hankali na ya ɗauku zuwa ga wani bayanin na daban. Munafukai dama kashi biyu ne su. Akwai munafukai irin waɗannan da aka ji muke bayanin su, su dama a wurin Allah Maɗaukakin sarki da ya san abin da ke ɓoye ba musulmi ne, wasu kafirai ne su. Kuma ga irin sufofinsu, ga irin aikinsu. Mun fahimta ai ko?
To akwai kuma wanda za a kira shi da munafiki, kamar yadda hadisin manzon Allah ya yi bayani, wato shi a wurin abin da ya shafi wato aikin shi na yau da kullun shi ya nuna. Mun gane ai ko? Ma'ana shi a ɓangaren aiki ne yana da siffofin wayannan. Shine wanda idan zai ba da labari zai ƙarya, idan an yi alkawari da shi zai saba, idan an amince da shi zai ha'inci, idan faɗa ya faru tsakaninka da shi zai ta naci, zai ta fajirci, ya ta zage-zage, ya ta husuma, abin kaga cewa ba sauƙi. To wayannan su ne ake ce musu suna da wato munafunci, amma na abin da ya shafi wanda bai fidda su daga addini ba, musulmi ne su. Mun fahimta ai ko? Musulmi ne su wayanda suke wannan, su musulmi ne. Amma shi wannan wanda yake kenan a ɓoye, shi can ba ya tare da musulunci, bai yadda ba. Inda shi kaɗai ne, inda zai tabbata a ƙasar kafirai, ko sallah ba zai yi ba, saboda bai yadda da ita ba. Amma kuma yana tare da musulmi, har sai kun samu ma babu mamaki sai ya shige ma gaba gaba, za a ce ai shi wannan daban yake ma, bar ma a miƙa mishi wani abun na daban. To an samu wa'annan da yawa, musamman cikin Yahudawa, musamman cikin wa'anda suka zo suka ce sun musulunta, suka dinga irin wannan abu na cutar da musulunci. Matsaloli da aka sama ma na abubuwan da ya shafi kaman wato dalilin samuwan Shi'a da dalilin samuwan wasu irin miyagun ƙungiyoyi, duk irin wa'annan ne, irin wanda suka ga cewa to yanzu ba za su iya yin yaƙi gaba da gaba da musulunci ba, to sai suka laɓaɓo suka komo ta wannan ɓangaren, suka shirya sharrin da yake gayi nan ba a taɓa fita cikin shi, wanda duk kaga Allah ya kuɓutar da shi, to wannan ya ci nasara wacce take ba ai kankanuwa ba. Su ne suka ƙirƙiro, su munafukan nan suka ƙirƙiro abin da a yau ake ce ma Shi'a. Da ba a san da shi ba. Da dukkan sahabbai kowa ya tabbata ne cewa, domin wannan bai bayyana ba cikin sahabbai, kowa ya tabbata da cewa Abubakar ne ke gaba, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Ali. To suka shigo da abubuwa iri-iri na sharri wanda aka fada cikinsa a yau. To irin wayannan munafukai kenan da ake cewa su abin da ke yin nuni game da nasu ba su cikin musulunci. Allah ya kare mu. To ga abin da Allah yake cewa ga wayanda suka yi imani. Allah madaukin sarki ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wayanda kuka yi imani, la tattakhidul kafirina awliya, kar ku saki ku riƙi kafirai a matsayin masoya a gare ku. Ma'ana kafirai ba masoya ne a gare ku ba. Kada ya zamanto cewa ku dinga wato ba su goyon baya akan abin da suke yi na cutar da musulunci da na ainihin wato neman bice hasken musulunci, neman shafe hasken musulunci. Ku kuma a matsayin ku na wanda kun yi imani da Allah, kun yi imani da addinin musulunci, kun yi imani da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kar ku sake ku zo ku taimake su akan yin wani abu daga cikin wannan aiki nasu mai muni. Shi yasa ma mun karanta a baya aka ce idan ka samu suna kutsawa cikin ayoyin Allah, suna kutsawa cikin cin mutuncin manzon Allah da cin mutuncin addini, to aka tashi a wurin, kada ka zauna tare da su. Ka tashi, kada ka zauna tare da su. Kun ga nan ba faɗa aka ce a yi ba, amma shikenan sai ka tashi, ba a keke, ka tashi, wannan ba wurin zaman ka ba ne ba, sai ka tashi ka bar su. Ko ba an ce kada ka ƙara mu'amala da su ba a nan gaba. Kalla sauƙi na addini, aka ce hatta ya huɗu fi hadithin ghairi, idan sun canza wani zancen wanda bai shafi cin mutuncin addinin ka ba, to wannan ka zauna, an yarda da kai hulɗa da su. Amma a daidai lokacin da suke faɗa ma addinin ka, suke cin mutuncin addinin ka, to a daidai wannan lokacin ya haramta da ka zauna ka ci gaba tare da yin hulɗa tare da su, har sai in sun canza, sun ɗauko wani zancen da bai shafi cin mutuncin addini ba. Kaga wannan sauƙi ne na addinin musulunci, abin da ake nuna mana kenan. To Allah da ya yi umarnin cewa, ko in ce Allah Maɗaukakin sarki ya hana musulmi su jibinci wato kafirai, ma'ana su bayar da goyon baya a gare su, su ainihin ƙyale 'yan uwansu muminai ba su ba su goyon baya ba. Kenan kada a goya ma kafirai baya akan danne wadda suke so su mu musulunci da musulmi, a kware musu baya, kada a ba su wannan haɗin kan. Shine Allah ke yin tambaya: a turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina? Idan kuka ce ba za ku bi wannan ba, kaman kuna nufi ne da ku sanya ma Allah wata hujja wacce take bayyananniya ƙarara ta inda zai kama ku da laifi. Shin hakan ne abin da kuke nufi? Wannan shine tambayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi. To wannan aya tana jan hankalin waɗanda suka yi imani da Allah, suka ba da gaskiya, suka kuma bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa la tuwalul jahidina lidinillah, wayannan da suke jayayyar gaskiyar addinin Allah da kuma jayayyar cewa shine addinin da ya wajaba a bi, suna yin jayayya, suna cin yin ta'annuti, kada ku ba su goyon baya. Wa tatruku muwalatal mu'minin, ku yi watsi da ba da goyon baya da yin soyayya ga 'yan uwanku mu'minai. To kenan shin kuna nufi ne da inda kuke nuna soyayya ga maƙiyanku ya zamanto cewa ku sanya ma Allah Maɗaukakin Sarki hujja wacce take bayyananniya akan cewa ku ba masu gaskiya ba ne ba ga imaninku, sai Allah ya samu daman kama ku ko ya muku mu'amala irin mu'amalan na kuma kun zame munafukai? Abinda kuke nufi kenan? Lalle ne ya Ubangijinmu, wannan ba shine nufin mu ba. Na'am.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi mana a wannan aya abin da zai yi ma munafukai na sakamako bayan aikin da ya nuna mana ga abin da dai suke yi kamar yadda muka gani. Allah yana cewa innal munafiqina, lallai su munafikai, fi darkil asfali, suna can masauki wanda yake shine mafi ƙasan ƙasa, ma'ana masaukin da yake shine ƙarshe. Daga wannan masaukin babu wani masauki bayan shi, suna nan cikin wannan masaukin, kuma wannan masaukin minan nari, daga wuta, nan ne wato su suke. Kuma munafukai idan an kalli aikinsu, suna laɓewa ne ga dukkan ɓangarorin guda biyu. Suna tare da muminai don duk abin da ake samu na amfani a samu tare da su, suna tare da kafirai don kada kafirai su faɗa musu a lokacin da suka so su yi musulmi makirci. Kuma suna bayar da information ga kowa, ganin cewa akwai yiwuwar kai ne zaka ci nasara. To duk za su yi abubuwan duk da suke na leƙen asiri da bayar da bayanai na sirri, duk suna yin irin wannan. To wannan abin da suke ji ma kansu, suna ji ma kansu tsoro ne, suna kuma neman taimako ne ko? To abin da Allah ya musu tanaji na horo da zai yi musu a gobe kiyama, walan tajida lahum nasira, ba za ka taɓa samun wanda zai zo ya ce to kuma bari mu zo mu kawo muku ɗauki da taimako ba na inda wannan azaba ba za ta sauka a kanku ba. Za a taɓa samun wannan ba, azaba sai ta sauka a kansu a gobe kiyama. To kaga me ribar da aka ci kenan? Babu riba. To shine malamai nan suke ce mana, yana nuna mana cewa innal munafiqina, su munafikai, fi asfali manazilin nar, su ne mafi ƙasan masaukan wuta, yawmal qiyamati, a gobe kiyama. Walan tajida lahum ya Muhammad nasiran, ya kai Muhammad, ba za ka taɓa samun mai taimako ba a gare su, yadfa'u alaihim su'a hadha al-masir, wanda zai tunkuɗe ko ya hana musu fadawa cikin wannan mummunan wato makoma. Allah ya kare mu. Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
To nan Allah Maɗaukakin Sarki, saboda cikar hikima irin tashi da kuma shi abin da yake yin soyayya ne ga bayi da kuma neman bayi da su tsira su bar wannan ɗimuwa da suke ciki, nan sai yake cewa to akwai fa dama, kuma ku yi amfani da wannan daman. Har yanzu kuna da dama tun da dai kuna raye. Illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba daga cikinku, suka tuba daga aikin da suke yi mai muni na ɓoye kafirci da kuma bayyanar da musulunci da yin zagon ƙasa ga musulunci da sauran abubuwan da suke yi na sharri da buɗe bayanai na sirri ga ɓangarorin duk da suke yi, duk dai da nufin cewa wai su su samu rayuwa mai daɗi a kowane ɓangare ko ina ta faɗi sha, duk hakan da suka kasance suke yi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce to kun ji dai sakamakonku, To a bayan nan sai ce waɗanda ko za a tserar da su ba za su samu kansu cikin haka ba, illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, tuba tsantsar tuba a tsakaninsu da Allah, na cewa sun daina, sun yi da na sani, ba za su ƙara yi nan gaba ba, kuma yanzu sun daina aikata aikin. Wayannan da suka tuba, bayan sun tuba, wa aslahu, kuma duk abin da suka ɓata a baya suka zo suka gyara abin da suka ɓata na maganganunsu da na ayyukansu da halayensu suka gyara. Wa atasamu billahi, kuma suka ga cewa babu wanda zai ba su kariya, suka nemi kariya wurin Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, suka ainihin wato shiga cikin addinin shi. Wa akhlasu dinahum lillah, kuma ya zamanto cewa suka tsaya ga inda muke muna tare da musulmi, sannan kuma suka yi ikhlasin wannan addinin, duk abin da ake aikatawa da duk abin da ake faɗa a wannan addinin suka yi shi saboda Allah, ba don saboda wasu ba. To wannan wayanda suka yi haka, suka cika wayannan sharuɗa, duk ɓannar da suka yi a baya Allah ya kau da kai kuma ya yafe musu. Kuma ga ainihin muƙamin da ya naɗa musu, ya ce to yanzu fa fa'ula'ika ma'al mu'minin, lalle wayannan suna tare da muminai. Kenan wayannan ne da gaske suke tare da muminai, amma wayanda suke cikin wancan aikin ba su tare da muminai, kuma ba muminan ne ba su. Amma wayannan saboda dalilin tuba da dalilin gyara abin da ya ɓaci da kuma dalilin neman tsarin Allah da neman wato shiga ta cikin ismar Allah da ainihin yin addini domin Allah shi kaɗai, abin da za a faɗi da abin da za a aikata kawai ana yi ne domin Allah, domin Allah ya bayar da sakamako, ba domin wata manufa ba. Wa'anda suka yi haka, fa ulaika ma'al mu'minin, wa'annan suna nan tare da mu'minai. Kuma ga abin da Allah ya alƙawarin zai musu, wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, a dai bi sannu, to da sannu Allah zai bayar da wato sakamako ga su muminai. Sakamakon da Allah zai bayar kuma sakamako ne wanda yake gwaggwaba mai girma, wanda za a dara ta sanadiyan shi. To nan ana nufin illal ladina raja'u ila Allah ta'ala wa tabu ilaihi, wanda Allah zai ƙyale a cikin munafikai wanda suke sun dawo zuwa ga Allah kuma sun tuba zuwa gare shi, kaga yanzu ba sa munafincin. Wa aslahu bawatinahum, kuma sun gyara abin da yake ɓoyensu, da ɓoyensu a ɓace yake, to yanzu sun gyara. Wa zawahirakum, kuma sun gyara abin da yake bayyanansu. Da me suka gyara? Ta hanyar bi ta'atillahi ta'ala, ta hanyar yi ma Allah madaukakin sarki biyayya. Wa walau ibadahul mu'minin, kuma suka nuna cewa jibinta da soyayya da ƙauna ga bayan Allah mu'minai. Wastamsaku bidinillah, suka kuma yi riko da addinin Allah. Wa akhlasu lahu, kuma suka yi addini ga Allah domin neman yardar shi shi kadai, ba sa ganin kowa sai shi. To fa ulaika ma'al mu'minina fid dunya wal akhirah, wayannan Allah ya musu zaɓin abokan gami tun a nan duniya da lahira, suna tare da mu'minai. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina thawaban azima, kuma Allah ya alƙawarin cewa zai ba mu'minai sakamako wanda yake mai girma, kamar yadda yake faɗi, fa huwa fi 'ishatin radiya, Allah zai sanya dukkan mumini na cikin rayuwa wacce take mai gamsarwa a gare shi, ta inda duk abin da yake nema Allah zai sauwaƙe mai da ya samu. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, a lahira, a rayuwar a cikin aljanna, in Allah ya kai bayan shi cikin aljanna, Allah ya mana arzikin mu samu mu tabbata, Allah ya samu mu tabbata, Allah ya tabbatar da mu, Allah ya sauwaƙe mana samun haka. To kenan walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku ke sha'awa na abin da za ku ci, ko na abin da za ku sha, ko na abin da za ku ɗaura, ko na abin da za ku mallaka, ko na sauran duk abubuwan da ake so na rayuwa, duk abin da ranku ke sha'awa duk an ba ku, babu abin da za ka nema ka rasa. Nan ko duniya babu wanda zai ce shi duk abin da yake so ya samu a nan duniya, bai yiwa. Za dai ka samu wani, wani ka rasa, wani ma a cikin ka samu ne amma kuma bai amfana ka. Gayi ka samu amma kuma bai amfana ka. Kai amfani kuma da dukiyarka abin ya ƙi yiwuwa. Kaga Allah ya hore maka dukiya. To wannan ana nuna mana haka duniya take. Kenan ashe duniya ba wurin sakamako ba ne ba. Allah baya saka ma bayi da duniya. Allah da yana yi ma bayi falala ne a nan duniya domin su yi amfani da wannan falalan don su samu abin da yake tabbatacce ba mai wucewa ba. To wannan abin da yake nuna mana kenan. Muna fahimta ai ko? To wayannan da suka koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ɗin, suka kuma tuba, suka gyara ɓoyensu, suka kuma gyara bayanansu ta hanyar yin ɗa'a ga Allah, sannan suka jibinci bayan shi muminai, suka kuma yi riko da addinin shi, suka kuma yi addinin domin neman yardan Allah, to wayannan suna tare da muminai a nan duniya da lahira, kuma Allah zai ba su lada wacce take gwaggwaba mai girma a gobe kiyama. Na'am.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah maɗaukakin sarki, ma yaf'alu Allahu bi azabikum, babu abin da Allah ke buƙata yayi na yi muku azaba. Allah bai buƙatar da ya muku azaba. In shakartum, matuƙar dai kun yi godiya ga Allah, to Allah bai buƙata. Ma'ana in dai kun zamanto masu yin godiya ga Allah, masu yin da'a ga Allah, masu yin riko da addinin Allah, to Allah babu buƙatar da yake ne ya azabtar da ku, domin Allah mai adalci ne shi. Matuƙar kun zama masu yin godiya ko masu yin imani, to babu abin da Allah ke buƙata na kuma ya ce zai yi muku azaba. Duk abin da kuka yi, Allah mawadaci ne, ya kaudar da kai, ya kauda kanshi, ya kuma yafe muku, kuma zai yi falala a gare ku. Wa kana Allahu shakiran alima, Allah ya kasance mai yawan godiya ne ga bayin shi, kuma Allah ya kasance masani ne ga duk abin da bayi suke aikatawa. Saboda haka da zaran sun tuba, zai yi godiya akan wannan tsayuwa da suka yi. Ma'ana kenan nan, in dai har aslahtumul amala, kun gyara aikin ku, wa amantum billahi, kuma kun yi imani da Allah, wa rasulihi, kuma kun yi imani da manzon Allah, to lalle ne Allah maɗaukakin sarki ghaniyun amman siwahu, Allah mawadaci ne ga wani shi. Wa inna ma yu'adhibu al-ibada bi dhunubihim, abin da kadai zai sa Allah ya mabayin shi azaba shine saboda zunubi. Amma matuƙar an yi godiya gare shi, an gyara abin da ya ɓaci, an yi aiki kamar yadda yake so, to Allah bai da buƙatar da ya yi azaba. Yana yin azaba ne ga waɗanda suke zunubai sun kewaye su, su ne yake musu dawamai azaba. Ana nufin wanda zunubai suka kewaye su, wanda suka mutu akan kafirci, su ne wanda Allah zai yi musu azaba wacce take za ta dawama. Wa kana Allahu shakiran li ibadihi, Allah yana mai godiya ga bayin shi. Mun gane ai ko? Yana mai godiya kuma yana mai gamsuwa ala ta'atim lahu, akan da'a da suke yi mishi. Aliman bi kulli shay'in, sannan kuma a sani Allah ya san komai. Saboda haka lalle ne tsakaninka da Allah ka kasance wato cikin hali na cewa ana nan ana kula da kai, kuma yana nan ya sa maka ido, yana nan yana sauraron yadda za ka yi, domin Allah maɗaukakin sarki ya san komai, babu wani abin da ya ɓace a gare shi subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce aya ta 147, kuma daidai nan ne kan daidai izu 10 daga suratul Fatiha zuwa wannan aya ta 147 da ke cikin wato suratul Nisa'i, shine kan daidai izu 10 kenan. Wato yanzu cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, daga lokacin da Allah ya yi nufi na zo wannan masallaci, domin iya kenan mun yi tafsiri daga suratul Fatiha zuwa daidai wannan izu 10 kenan. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan cikin shekara 3 da watanni, domin idan Allah ya kai mu Januwari, wato tsakiyar Januwari, in Allah ya kai mu, na zamanto daidai shekara 4 kenan a matsayin imam a wannan masallaci. To saboda haka ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu zuwa ga wannan mataki da muka kawo, duk da an samu matsala na ba a yi tafsiri ba a wasu lokuta, da dakatar da wato karatuka ma na yau da kullum, da sallan Juma'a na lokaci mai tsawo, wanda yake an sani muna yin wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma duk ranar Juma'a da kuma lokacin wato azumi na tafsiri da muke yi. To wannan karatun ci gaba ne, duk da an samu dan wannan tsaiko na lokacin da aka sami COVID-19. To Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka, mun samu mun iya kaiwa ga Wato wannan lokaci, wannan abun godiya ne, domin za ka ga cewa abin da ake buƙata, wato mafi alherin zance wanda yake ba a cika shi da yawa ba, aka yi shi a taƙaice. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. A kira sallah.